Sau da yawa mukan ji wasu labarai masu ban mamaki, wasu labaran masu tada hankali, wasu labaran masu ɗaura kai a gidan talabijin da rediyo na Brekete Family. A yau ma kamar kullum ga wani labari mai ɗaura kai, yadda wani matashi ya kai kuka yana mai korafin cewa wata mace ta yaudare shi, sun ɗau lokaci suna soyayya shi da ita, har ta kai ga an yi maganar aure, ya kashe mata kuɗaɗe, amma kuma daga bisani ya gano cewa wannan matar matar aure ce. Abin mamaki, wata ran ma sun taɓa haɗuwa da ita ɗin matar da mijinta da shi a cikin falo ɗaya a cikin gidan da suke zance, ta yaudari mijin da cewa wannan ɗan uwanta ne, shi kuma taro kowanne daga cikinsu da cewa wannan ɗan uwanta ne, wannan ma ɗan uwanta ne. Kamar yadda ta yaudari wata mata wacce ta yaudari shi saurayin da cewa ita ce mahaifiyarta, amma kuma ita ma ta yaudare ta da cewa ita bazawara ce, aurenta ne ya mutu, amma tana so ta yi uwa. Bari mu saurari wannan labari wanda yake cike da ɗaura kai tare da bayanin darasin da ke ciki a ƙarshen labarin.
Jiya akwai yarinya da nake nema. To ni mun haɗu da ita har na fara neman ta wajen wata 2, har ta kai ni wajen mahaifiyarta, shi duk matan aure ne da aurenta. Na ce ta ce mun za ta fara sayar da abinci a Pape Junction, na ce ban yadda ba. Sai wata baba ta ce, to tunda ka ce baka yadda ba, me matakin da zaka supporting ɗinta? Na ce to zan dinga dai dan bata abin da Allah ya kawo. Sai suka ce a'a.
Ido da ido kuka haɗu da mahaifiyar nata ta faɗa ma haka?
A'a, ba mahaifiyarta ba ne ta gaya min wannan, wata babanta ne. Ta ce to tunda ka ce ba ta yi.
A ina take?
Tana Fafe.
Ya sunanta?
Eh, muna ce mata Maman Ummi.
Maman Ummi.
Eh. Ta ce to tunda ka ce ba ta yi sana'a.
Ina jin Ido da ido kuka haɗu da ita?
Ni da ido da ido a falon ita wannan yar.
Ka nemi ganinta ne ko ita ta neme ka kan maganan hana ta talla?
A tana gidan Ne da na je. Sai take ce yauwa ga me nema na nan. Sai ta ce
In ka je firar cikin gidan kake shiga?
Har falo nake zama. Akwai ran da nake zaune ma a shi ɗakin ta irin singu singurum ne guda biyu. Ina falo, akwai ina zaune, sai na goni ya shigo, sai ya wuce ɗaki. Sai na ce mata, "Ah, waye wannan?" Sai ta ce wai NEPA ne zai duba mata wuta. Na ce NEPA ne zai gyara miki wuta, to ai kya gaya mun ni in nemo miki mai gyaran wuta. Tunda mu har mu ga mun ta ce mun shirya magana aure shikenan. Ashe shi kuma ya tambaye ta waye wannan, sai ta ce wai ni dan uwanta ne. Ha, so wannan yau to da baban ta yi magana sai ta
Ina zuwa da Allah. Jama'a, ku sa kunne ku saurara saboda akwai abin karuwa sosai a bayanan mutumin nan. Ba abin dariya bane kuma ta wani fannin. Ba abin dariya bane. Akwai wa'inda da yawa sun faɗa hannu ta irin yadda shi ya faɗa hannu. Saboda haka yanzu aure ma in zaka nema ko baka faɗa irin wannan hannun ba, a dinga kiyayewa dan akwai matsaloli.
To dan hajiya, in ba Allah da ya ɗauki belinsa ba, ka shigo gidan matan aure da mijinta har ka zauna kana mulki a falo kana tambaya wane ne wannan? Allah ne ya ɗauki belinsa, in ba haka ba wani abin yana iya faruwa. Allah da ya kiyaye.
Sosai. Muna jin ka.
To muka yaka da ita wannan babar nata, suka ce to tunda haka ne kullum ka dinga bata 3000. Sai na ce a ni ba zan iya affording ba, zan iya bata 3000 a kullum ba. Zan ne dinga bata dubu ɗaya ɗari biyar.
Amma daga nan ma ya kamata ka gane ba ma uwar kirki ba ce. Wacce za a hana ɗiyarki yin talla, ki ce ma saurayin wai to ya dinga.
In ba uwarta mahaifiya ba, ita wannan baban nata.
A matsayin babar tata dai take.
Yawwa, sai baban take cewa Ashe ta ce ma wai baban ma ita ma ta deceiving wannan baban nata ne, wai aurenta ya mutu sama da wata 4, ta zo daga Kano.
Muje.
Sai take ce to shikenan, tunda auren ki ya mutu, kin fito da miji kuma ya ce ba za ki yi sana'a abinci ba, to in haka ne dole ya baki tallafi. Sai na ce to ba damuwa, ni wannan zan iya. Aka shirya zan dinga bata 2000. Sai na ce to, sai ta ce za yaushe za a fara? Sai na ce a kar ki damu, samun kuɗin nawa haɓo ne in ba wata ya ƙare ba, tunda ma'aikacin wata ne. Ina zaune, in na samu 2000 in tura mata, in na samu 10,000 ne ma sai in tura mata na kwana 5. Wani rana ina zaune dan ina tare da
Yanzu ba da kamfani ya buɗe da yanzu ba ƙananun ma'aikata ne a ƙarƙashin shi ba.
Ina tare da Sanata Wadada ne. Sai wani rana take ce mu wai an kama mashin ɗin yan uwanta a Pape Junction, ya za a yi da Allah a taimaka musu, an ce wai yan majalisu suna wannan. Sai na ce to ban sani ba. Na shiga ofis sai na tambaya, har ta zo ofis. Na ce to ta zo ofis da takardun mashin. Ta zo, aka typing letter, muka kai BIO office, aka releasing four mashin ɗin, aka sake musu mashina. To daga nan muna tafiya sai na ce to ni fa ya kamata gaskiya, kullum mahaifiya tana ce mun ya kamata kawuna ya zo ya ga iyayenki. Ta ɗauke ni sai ta kai ni wajen wani malam wai Haruna. Muna shiga sai ta ce malam na gajiya, suka gaisa, sai ta ce waye, sai ce waye wannan, wai dan uwanmu ne.
Malam Haruna ina yake?
Malam Haruna yana Fafe.
Shi ma a Fafe.
A Fafe yake.
Duk sai mun naɗo su.
Wannan ai dan uwanmu ne. Sai na ce to shikenan. Sai muka gama fita, sai ce ke da zaki ce mishi ga mai neman kin ce shi aminin babanki ne? Sai ta ce a tunda babanta bai sani ba tukunna, suna so sai baban ya sani kafin a gaya mishi. Sai na ce to shikenan. To mun je mun yi cinikin gida da wani Malam Isiya. Sai nake ce Malam Isiya, to kaga wannan gidan ya isan haɗa mata na biyu a ciki. Sai yake ce eh. Sai ce, sai na ce kaga Ummi yanzu tunda ina ta ce a sa rana tana ta ce min yau gobe yau gobe. Sai ce min a'a, Ummu fa matar aure ne, ni kuma na san mijinta. Sai na ce a matar aure eh. Yana gaya maka sai na cire waya na a aljihu, sai na sa shi a gaban aljihu haka, sai na fara recording, yana magana duk ina mara video. Na ce to shikenan ba damuwa. Muka gama da sai ban nuna musu komai ba. Muka tafi. Bayan kwana 2 sai na tambaye ce Ummi, an ce min fa kina da aure. Ta ce min a'a, ba ta da aure, aurenta ya mutu. Sai na ce ina takardan saki? Sai ta ce min a'a, ai sun yi zama da su Malam Haruna da malamai da yawa, an ce mijin tun da ya kai wai wata ba shi da lafiya wata 4 bai kusance ta a matsayinta na ya mace ba, aure ya mutu. Na ce duk malamin da ya gaya miki ya ci bura uwan shi. Na faɗi wannan. Sai na ce ah, yau in kin kai shekara 10.
Ka jaye wannan maganan, ba a wannan kalman a rediyo.
Na ce to afuwan, na ce to ke, na ce ni dai wannan duk malamin da ya gaya miki wannan ƙarya ne. In zaki shekara 10 miji bai ci ga takardan saki ba, kina matsayin matan shi. Daga nan ni sai na ja bayan, ce to gaskiya tunda haka ne, kuɗi na da na kashe miki, ki refunding mun, ki da min da kuɗi na, ina son hakkina. Sai ta tsaya tana mana ita wallahi ita aurenta ya mutu. Na ce a'a, ai baki isa ba. Sai na ja na noke abina. A cikin sallar layyan nan sai ta fito, sai ta kira ni, wai akwai raguna a gidanmu na siyarwa, za ka siya? Sai na ce mata a mun fa mai gida ana kawo mishi raguna ne daga Kaduna, Zaria. Sai nake gaya mata, sai take ce to ai kai banda kai ma, tunda ta buge ka ta nan, kai ma buge ta ta nan mana. Sai na ce to muka je muka yi cikin rinkin raguna 580,000 guda huɗu.
Matan nan na kama wallahi na yaba mata to. Ku tafa mata wallahi.
Muka yi cinikin raguna 580,000. Sai na ce to na kwashi raguna. Aka yi, sai na ce to yanzu ita ce ya kuɗi fa? Sai na ce ha, kin san kuɗi kuma yanzu ai tunda sallah saura kwana 5, bari sai na dawo daga Katsina na ba da kuɗi.
Ka dai karɓi raguna.
Na karɓi raguna.
Ku tafa mishi a nan.
To da na dawo daga sallah sai ta ce maganan kuɗi fa? Sai na ce a'a, ai maganan kuɗi babu shi yanzu, ki bari tukuna sai an biya albashi. Da aka biya albashi, da ta ga ta dame ni, matan asalin mai ragunan ta zo gidana tana kuka wai an rusa musu shago kaza ga. Sai na ɗauki 100,000 sai na bata. To dama ni kuɗi na 440 ne. Sai na ɗauki 100,000 na bata. Sai na ce to kaga ko asaran nema na yi asaran 20,000 kenan. To ana zaune sai wani rana ka kira ni daga fadan sarkin Hausawa, wai in zo an kawo ƙarana. Na je na ce mishi to gashi, sai yake ce min ga abin da aka kawo ƙaranka. Sai na ce tabbas, amma ni ma ai ga Galawa.
naka.
Sai ce a tunda ita ka ƙaranka ka fara biya, in ka biya kai ma sai ka kawo ƙaranta. Sai na ce ranka ni fa ba civilian bane, ni na respect ɗinka ne ma saboda sarki na zo wajen nan, an kuma ce sarkin Hausawa, amma in tana da wani korafi ta kai ƙara na office ɗina ko kuma ta kai police station, shine gaskiyar magana. To 20,000 ɗin da na san ya rage tsakaninmu, sai na ɗauka sai na tura ma sakataren sarkin Hausa a account ɗin shi. Ina zaune ranar na dawo kenan, sai wani police ya kira ni, wai ana neman ka police station. Sai na ce to wani police station? Wai Fafe police station. Sai na je, sai ya ce to yanzu gashi gashi gashi. Da na ga police da daddare wajen ƙarfe 10 yana so ya ci mutunci. Sai na ce wai to yanzu ko ka biya kuɗi ko a kulle ka. Sai na ce haka ne? Na ce amma ka san ma'aikaci ne dan uwanka. Sai ce ai shi ba ruwan shi da wannan. Sai na ce to bashi ne ba sata ba, yanzu burin yi zan dinga biyan su kowane wata ₦50,000 50,000. Ai sai ka biya 100. Na ce ba zan iya biyan 100 ba. Sai ya ce to ba damuwa, ko ku yadda a yi haka. Sai suka yadda aka yi rubutu. An yi rubutu ya ƙare. Sai daga nan ne sai na ce to tunda haka ne ni ma barin tashi in nemi haƙƙina. To ka dalilin da na ce to bari
Kuɗin da kuka rubuta a police station ɗin ka taɓa bayarwa?
A ko so ɗaya. Dama Dama Disamba ne zan fara ba su a police station.
A wane wata ne aka rubuta? Kawowa.
Sai na ce to.
Ina ganin maganan ya kawo inda za ka aje abin magana, ka koma ka zauna.
To.
Ba komai za a faɗi a rediyo da TV ba, kowa na ji.
To.
Kuma su ma a police station ka musu bayanin nan cewa ta karɓi kuɗaɗenka? A ba shi abin magana.
Eh, na ma police din bayani cewa gashi, sai ce a shi dai kawai in kawo musu kuɗi, in so ina da ƙara ita ma in kai ƙaranta nan gaba.
Ka ji abin maganan ka, je ka zauna. Masu kallon mu da saurari, shirin Brekete Family Hausa yake zuwa muku kai tsaye a mita 99.9 a zangon FM. Wanda kuma mai gida ya yi alkawarin cewa daga 1 ga watan da ga shekaran da za mu shiga, sabuwar shekara kenan, za mu juya mu koma Brekete Family Arewa. Anti Samira ko Momi Police, wani ƙorafi ne na gaba a cikin ɗakin shirye-shiryen namu?
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, a wannan labari yana kunshe da darasa kamar da muka faɗa. Darasi na farko da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine karatuwar tashin alkiyama. Dukkan wasu alamomi na tashin alkiyama na ƙara bayyanuwa, tsoron Allah na ƙara barin mutane, addini yana ƙara nisa daga zukatansu, suna ƙara zama kamar dabbobi, suna yin rayuwa wacce bata dace da ɗan adam ba. In ban da haka, menene zai kai mace da aurenta ta je ta riƙa hulɗa da wani namiji a matsayin cewa zai aure ta, ta riƙa karɓe masa kuɗaɗe? Yanayi ya nuna cewa mutanenmu saboda kuɗi suna iya aikata komai, suna iya wulaƙanta kowace irin wato yarjejeniya, su tozarta kowane irin alkawari kawai don su samu kuɗi. Darasi na biyu da ya kamata mu ɗauka shine ga masu neman aure. Duk mutumin da zai nemi aure wajibi ne ya riƙa takatsantsan wajen wacce zai aura. Tsananta bincike shine mafi muhimmancin abin da ya kamata mai neman aure yayi. Da yawa abin da yake damun mu shine soyayya. Mafi yawan mutane suna ƙin yin bincike don gudun kada binciken ya zo da sakamakon da ba sa so. Sai ga mutum yana son mace, an ce bincike ya ƙiƙam, ya kasa yi. To dan Allah, in baka yi bincike ba, idan ƙarshe ta bayyana cewa mata aure ce, kaga za ku kwana a ciki. Shi yasa wanda yake daga cikin mutanen gurin ya ci gyaran shi wanda yake wannan case ɗin, wato shi wanda abin ya faru da shi, da cewa sun haɗu a falo a wani lokacin da mai gidanta, duk da yake ta yaudare mai gidan da cewa ɗan uwanta ne, wannan ba ƙaramin hatsari ba ne, kawai Allah ne ya tsallakar da shi, domin da zai gano a lokacin ba fa zai iya fita ba, duk irin bayanin da zai yi ba zai fita ba a wajen al'umma. Kuma ma ita kanta in ta so ai tana iya masa sharri, ta nuna cewa ai kawai yana sane da cewa ita ɗin matar aure ce. Don haka akwai darasi ga masu neman aure su riƙa yin bincike. Haka zalika akwai darasi ga magidanta. Wajibi ne mai gida ya zama yana sa ido akan matarsa, yana kafa kafa da duk wanda za ta hulɗa da shi. Duk wanda za ta hulɗa da shi, wani ɗan uwana ne, ɗan uwan naku wa ta wajen wa, mahaifinku ɗaya ko mahaifiyarku ɗaya ko ubanku ɗaya uwarku ɗaya, dole ne ka ta tabbatar maka da ɗaya cikin wannan. In ce maka taima ai wani da ni da shi cousin ne, ɗan wa da ɗan ƙane muke, to sai ka bi sawu ka bincika. Kuma shi ɗin ma a ina ne addini ya ba da dama cousin ya shiga gidan matar mutum? A shari'ar musulunci, idan aka ce tsakanin wato mace da namiji akwai aure, ba maharama bace ba, to babu dalilin da zai sa shiga gidanta ba da izinin mijinta ba. Ko da zai je gidan, dole sai da yardan mijin. Abin da yake faruwa a wannan lokacin, kaga mutum wai dan wa dan kane ne mutum, sai kaga ya taki ya niki gari ya tafi gidan kanwarsa. Tsakanin yan sanda da yan hisba, ka tambaye su korafe korafen da ake yawan kai musu, babu cases irin wannan na dan wa dan kane? Cases na cousin suna nan birjik da yawa. Suna cewa yan matan da ake watsa da zaka tattauna da su, za su ce wanda suke dan wa da dan kane ne ya lalata su. Ko da ta ce da mahaifiyata da mahaifiyarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ko mahaifina da mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya, wanda dai ba maharami ba ne amma dan uwa ne na kusa kud da kud. Irin waɗannan suna yin ɓanna. To kaga yanzu ba ma su ɗin ba, wani ya fake da su. Inda a ce su ma ana sa musu matakai, ba zai yiwu a ba su su riƙa shiga gidajen ƴan uwansu waɗanda ba maharamansu ba ne ba. Kaga cewa za a yi mace ta iya fakewa har ta ce wani ɗan uwanta ne. Da haka ko da wata mace ta ce maka wani ɗan uwanta ne, dole ne ka tsananta bincike. Na ɗaya, ba me ake cewa, wasu ɗaya ubansu ɗaya. Idan ba wannan ba ne, babansu ɗaya uba kowa da nashi. Idan ba wannan ba ne ba, shin babansu ɗaya uwa kowa da tashi? Idan wannan ne, to duka maharamai ne. Amma idan ta ce ma ɗan uwana ne, bincike nuna cewa ɗan uwa da ɗan ƙani suke, ko da mahaifinsa da mahaifiyarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ko da mahaifiyarta da mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya, dole ne a ɗauki matakin dakatar da shi daga shiga wannan gida, don ba maharaminta ba ne, buɗe ƙofa ce zuwa ga sharri. Da haka rashin sanya matakan da shari'a suka ta tanada a cikin aure shine ya janyo mutanen mu da yawa suke faɗa cikin irin waɗannan fitintunu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa iyaka, kai kuma ka ƙetara, to duk bala'in da ya faɗa maka kai ka janyo. Haka zalika ɓangaren mata, wajibi ne su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su rage son abin duniya. Duk mutumin da ya sa duniya a gaba, to duniyar za ta kunyata shi lokacin da ba ya zato. Yanzu kaga wannan mata dole za a kamo ta, duk inda take za a yi mata hukunci. A ƙarshe ma mijin nata, in dai yana da hankali, ya san abin da yake, ba zai ci gaba da zama da ita ba. Shi ma yana da damar da zai iya gurfanar da ita a bi masa haƙƙin tozarta masa aure da ta yi. Allah ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.